Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani bidiyo da yake tashe na ɗaya daga cikin 'yan majalisu na jihar Kano wanda yake wakiltar yankin Ajingi, Gaya da sauransu. Wanda aka nuna shi ya tashi a majalisa zai gabatar da ƙuduri, aka je yana magana da harshen Turanci, sai dai wasu kalmomi sun makale masa, ko dai saboda rudewa a yanayin da yake ciki ko wani abu na ajizanci da ka iya bujurwa ɗan adam, wanda hakan ya janyo kace nace, wasu suka riƙa dariya, ana ta yawo da bidiyon sa, ana tuhumarsa da cewa bai iya Turanci ba ko wani abu makamancin haka. Tare da abin takaici, abin da ya je yi majalisa yana ƙoƙarin ya tsamar da al'ummar Najeriya daga tsadar man fetur da muke fama a yanzu, amma mutane talakawan Najeriya din ba wannan ne damuwarsa ba, bai iya Turanci ba ko kuma ya ruɗe yayin da yake magana. Wannan shine ƙarshen rashin adalci da zaka yi wa mutumin da yake wakiltar ka. Kuma haka kullum muke ta surutu muke cewa Allah ba mu shugabanni na gari. Bayan duk wani shugaba da aka ba mu, ƙoƙari muke mai masa bita ta kulli, ko dai muga tuntuɓansa a ayyukansa ko kuma muga tuntuɓansa a wani abu ma da bai shafi aikinsa ba, wani abu da ba shi da alaka da wannan wakilci na shugabanci da aka dora masa, sai kaga ana yama didi da wannan abu. Ƙoƙari yake shi a lokacin da yake magana ya bayyana cewa bai kamata a taƙaice Dangote a matsayin wanda zai samar da man fetur shi kadai ba, domin akwai 'yan kasuwa da dama a Najeriya, su ma suna da infrastructures, wato suna da kayayyakin aiki, za su iya samar da man fetur ga talakawa a Najeriya. Domin taƙaice Dangote a matsayin shi shi kadai ne wanda zai zama single seller, wanda zai ke samar da unique product, zai janyo abin da suke kira suna monopoly a Turanci, shine wato ya zama da cewa mutum ɗaya ne yake shigo da kaya, yake sai da kayan kuma yanda ya ga dama. Hakan zai janyo hauhawar tashin farashi, kayayyaki za su yi ta tashi saboda ƙarancin samun competition tsakaninsa da wasu daga cikin 'yan kasuwa. Saboda ɗabi'a ce ta 'yan kasuwa, ta sanar ɗan kasuwa ke ganin shi kaɗai ne yake riƙe da akalan mutane, to ba zai yi farashin da ya ga dama ya sai da yanda ya ga dama. To wannan shine abin da yake ta ƙoƙari ya nuna wa majalisa a wannan waje. To amma kuma mutane duk ba su ruɗu da wannan ba, abin da ya fi ɗaukar su shine ya zo zai yi magana da harshen Turanci, ya samu tuntuɓen harshe ko ya kasa ci gaba da magana. Inda yarensa ne ya gajiya, to sai kai masa dariya ka ce yarensa ma biya, amma yare ba nasa ba ne, wani yare ne na daban turawan mulkin mallaka suka ƙaƙuba mana, wanda kuma abun kunya ne a ƙasa irin ta Najeriya mu mayar da yaren Turanci ya zama yare ne da za a ke magana da shi, wanda kowa da kowa da wannan yare zai riƙa magana. Kamata ya zamanto cewa a ba kowa dama ya koyi ilimi da yarensa, sannan kuma ainihin an je majalisa kowa na da yancin da zai magana da yarensa. In an ce kuma ainihin wato saboda ƙabilu ne mabambanta, za mu iya cewa to ai Hausa ita ce mafi girman yare a ƙasar mu Najeriya. Zai wahala ka samu wani Bayarabe ko wani Inyamuri wanda baya jin Hausa baya fahimta. Da sai a mai da shi ya zama shine wato language ɗin da za a riƙa amfani da shi a majalisa. Amma a ce dole sai Turanci, ya zama da cewa mutum idan ya zo ya kwaɓa Turancin ko ya wani mistake, shikenan sai ga abin ya zama ana mocking ɗin wannan mutumin, ana kallon sa a matsayin wanda bai ilimi ba. Abin da yake damun mutane shine ba sa bambance tsakanin ilimi da yare. Iya yare daban, ilimi daban. Yanzu zaka iya samun wani bai taɓa boko ba kuma ya iya Turanci saboda yana interaction, saboda zamansa da 'yan kudu misali, yana zaune da su, wanda su kuma sun mai da Turanci ya zamanto kamar yaren uwa a wajen su, ko kuma ya je Turai yin sana'a sai ya goge saboda mu'amala da Turawa, kwata kwata ko bai yi wani ilimi ba. Aka iya samun wani mutum wanda yake yana da gogewa a wani ɓangare, yana da ilimi sosai a wani ɓangare na ilimi, amma kuma in ya zo magana da Turanci yana in'ina, amma a rubuce ya saba yi. Haka in ka zo sashen ɓangaren Larabci, zaka samu akwai malamai manya-manya gingima gingima, in suka zo magana rubutu za su rubuta ma abun ban mamaki, amma in suka zo magana a harshe sai ka same su suna yawan samun wato kuskure. To kaga kenan ba wani dalilin sa a aibanta wani kawai dan bai karanta, bai furta wani yare wanda yake ba yarensa ba ne ba na uwa. Bari mu saurari wannan magana ta dan majalisa domin mu ji menene abin da ya faru kuma wane yanayi ya tsinci kansa da har ta kai ga mutane suna yi masa izgilanci.
Mr. Speaker, I rise to send a matter of urgent public importance. Mr. Speaker, yesterday NNPC has issued import permit to Dangote for a sole importation of petroleum product in this country. Mr. Speaker, NNPC belongs to all Nigerians, and there are other importers of this petroleum product in this country, and they have all the infrastructure.
Just introduce the subject matter so that we can get a seconder, please.
Okay. I try to move that Dangote was given sole importation permit of petroleum products. I move this motion. I so moved, Mr. Speaker.
Any seconder, rules to take this motion if it is urgent enough?
Yes, and we put it to question, sir, with due respect.
And then we put it to question.
Yes.
Please go ahead. To shi kenan, but we cannot take decision now.
I hereby apply for the suspension of Mr. Speaker, my name is Gali Mustafa Tijani, member representing Gaya Ajingi Albasu Federal Constituency. Mr. Speaker, I apply for the suspension of Order 8, Rule 4. I so moved.
Any
Mr. Speaker, NNPC Limited yesterday issued import permit to Dangote Petrochemical as a sole importer of petroleum product to this country. Mr. Speaker, that is not what should have been because there are other importers of this petroleum product over the years in this country, and they are doing wonderfully well. And they have employed so many Nigerians, and they have built so much infrastructure. Therefore, I so moved, Mr. Speaker.
Honorable colleague,
Huh? My prayer, Mr.
my honorable colleague,
Speaker, Mr. Speaker, my prayer is that this
please sit down. Do you have a written copy of this motion? Do you have a written copy? Not yet.
To yan uwa, kun saurari abin da ya faru, kuma duk wanda ya ji magana daga farko har ƙarshe, bayan da za ka ce bai iya turanci ba, abu ne ya karanta daidai, yana faɗi daidai, dan an samu ɗan kuskure a wasu gurare ko kuma yanayin rashin sabo da magana a cikin jama'a yasa ya harɗe. Wanda duk mutum aka ce tashi ya magana a cikin jama'a, idan bai saba ba sai ka samu ya wannan harɗe, ko fa da yarensa ne, ko da yarensa ne, amma balle kuma a ce wai da yaren da ba nasa ba, sai ya tashi yake magana sai ya tsorata ya harɗe ya kasa yin magana, kuma a riƙa ɗauka abin ana tallata shi ana cewa bai iya turanci ba. Ba shakka wannan, ko kuma a'a ya kasa magana ya ruɗe da sauransu. Ba shakka wannan kuskure ne. Akwai wani rubutu da na karanta, zan so in kan rubuta gabatar mana da shi, da aka yi ranar 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, inda aka rubuta wani jawabi da Dr. Idris Salisu Rogo ya yi game da bambance tsakanin yare da ilimi. Suke cewa wani malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam a jami'ar Bayero Kano BUK, Dr. Idris Salisu Rogo ya bayyana muhimmancin wato koyar da ɗalibai da harshen uwa. Dr. Idris Rogo ya ce shi harshen uwa bisa tsari na ilimi da al'adu da kuma ci gaba sana'a da masana'antu da tattalin arzikin ƙasa ba ƙaramin tasiri yake da shi ba. Ya ƙara da cewa idan ka duba, babu wata ƙasa wacce take amfani da yaren da ba nata ba wacce ta kai mataki na ci gaba a duniya. Wacce ta kai matakin ci gaba a duniya. Domin idan ka bincika kamar Amerika, Birtaniya, Jamus, Rasha, Sifaniya, duk inda ka san ƙasar da ta ci gaba da yarenta take amfani. Dr. Rogo ya ce idan ana koyar da yara karatu da harshen uwa, za a samu bunƙasar ƙere-ƙere a fannin ilimin kimiyya da fasaha. Ya kuma ce akwai ƙasashen Afirka da suka fi ci gaba saboda suna amfani da harshen uwa, kamar Masar, Afirka ta Kudu da take amfani da harshenta da kuma Turanci da dai sauransu. Tasirin harshen uwa ba ƙaramin tasiri yake da shi ba. Ya kuma bayyana koma bayan da Najeriya ta samu bayan ƙaƙuba mata harshen Turanci na bai ɗaya ga 'yan ƙasa. Don lokacin da mutum ya miƙe yana bayani da harshen Hausa ba a murna, amma ko ya yi Turanci sai a dinga yi masa tafi, sai kaga mutane sun iya Turanci amma ba san cewa ba shine ilimi ba. Kuma har yanzu an kasa bambance tsakanin ilimi da yare. Mu abin da muka ɗauki Turanci, Inyamuranci, Maguzanci duk ɗaya ne. Wannan shine abin da Dr. Rogo ya faɗa, ya rubuta aka rubuta a wani shafi na yanar gizo. Wannan magana ta da matuƙar muhimmanci kuma ta isa ta zama darasi ga waɗanda suka ɗauki yare a matsayin shine ilimi. Kaga suna izgili ga wasu saboda wasu sun kasa yin yaren da ba nasu ba daidai. Ba shakka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Abin da ya kamata ake buƙata na yare a kowane fanni, ko ma wani irin yare ne, sawa'un English ne ko kuwa French ne ko kuwa a'a Jamusanci ne ko kuwa a'a Larabci ne ko ma wani yare ne. Abin da ake nema ka iya gwargwadon abin da zaka fahimci wani ilimi da aka rubuta da wannan yaren. Inda da yanda za a ka samu wannan ilimin a cikin yarenka, to da ya fi ma amfani.
Amma tun da baka samu ba sai a wani yare, wannan ne dalilin da yasa ka buƙaci sanin wannan yaren. Wannan idan ka duba fannoni da dama na ilimi, zaka samu da yawa daga cikin terminologies da suke amfani da su kalmomi ne da aka aro daga wasu yare wanda ba ma na Turanci ba. Misali, idan ka ɗauko scientific words, zaka samu da yawa daga cikin kalmominsu an yi derivation ɗinsu ne daga wato Latin, wanda shi ma an ciro galibi daga Greek ne ko daga Arabic language, wanda hakan yake nuna maka cewa gaba ɗaya asali yare ba shi da tasiri akan a ilimi sai fahimta. Idan ka ɗauke fahimta kaɗai, to yare ba shi da wani tasiri, ba shi da wani amfani wanda ɗan adam zai wani ɗauke shi da muhimmanci.